Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta ranar jiya Alhamis ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani. Daga cikin mayya-mayyan matakan da wannan taro ya ɗauka har da na mai da kamfanin Somaïr da kuma kamfanin Nigelec dukkansu a matsayin kamfanoni na ƙasa, ma'ana mallaka ƙasar Nijar tsantsa, babu hannun jarin wata ƙasa ta waje a ciki, kamar da za ku ji a cikin wannan ƙarin bayani da wakilinmu ko abokin aikinmu Bizo Abubakar ya haɗa muna.
To, abin da ake iya riƙewa dai a sakamakon wannan taron majalisar ministocin shine matakan da aka ɗauka a ofisoshin ministocin nan guda biyu da suka ba gwamnati damar dawo da kamfanin haƙo da arzikin uranium na Somaïr da kamfanin Nigelec a ƙarƙashin mallakar gwamnatin Nijar. Da farko dai a ofishin ministan da ke kula da arzikin ma'adanai ne taron majalisar ministocin ya yi nazari tare da amincewa da shawarar doka wacce ta ba shi damar duba al'amarin nan na kamfanin Somaïr, kamfani wanda tun shekara ta 1978 da aka girka shi a Nijar yake kula da haƙo da arzikin uranium a ƙasar nan. Kamfanin yana ƙarƙashin mallakar kamfanin ƙasar Faransa Orano, wanda duk da cewa shi ne ke da kaso mai tsoka a cikin tafiyar da harkokin haƙo da arzikin ƙarfe na uranium a Nijar. Kamfanin Orano ya bi duniya kwararo-kwararo yana taɓata sunan Nijar, yana korar dukkanin masu hannu da shuni da ke son sa kuɗaɗensu a cikin wannan haraka ta haƙo da arzikin uranium a Nijar, kai har ma ya kai inda yake hirgita ma'aikatan da ke aiki a wannan kamfanin. To, dangance da haka ne tun daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da aka yi juyin mulki a ƙasar nan ta Nijar, kamfanin Orano tare da ƙasar Faransa, kasancewar kamfanin dama na ƙasar Faransa ne, suka sa ƙafa wando ɗaya da gwamnatin Nijar, gwamnati na wannan majalisa ta ceton ƙasa. To, dangance da haka shi kamfanin na Orano yake ganin cewa tun da shi ya riga ya sha ruwa, to gara rijiyar ta duɗe ga baki ɗaya, ya yi halin jaki kenan a cikin wannan tahiya. Gwamnatin Nijar kuma bayan ta tattaro dukkanin waɗannan bayanai da ma waɗansu laifuffuka na shigar da gwamnatin Nijar ƙara a kotuna na duniya da sauransu, shi yasa aka yanke shawarar cewa daga yanzu an karɓe wannan kamfani na Somaïr daga hannun Orano, an dawo da shi a ƙarƙashin mallakar gwamnatin Nijar. Taron majalisar ministocin ya ce yin haka zai ba da dama cikakkiya ga gwamnatin Nijar da ta sa ido sosai akan yadda haƙe haƙo da wannan arziki na uranium, yadda za a sayar da shi har a ci moriyarsa 'yan ƙasa 'yan Nijar kowa ya gani a ƙas. Kuma bayan irin yadda aka kwashe shekaru da dama tun daga shekara ta 1978 har zauke yau, 'yan Nijar ba wanda ya san kilo nawa ake ginuwa na ƙarfen uranium, kilo nawa ake sayarwa, kuɗin ina suke shiga, ba wanda ya sani. Wata dabil-dabil kawai ake da almundahana a cikin wannan tahiya. Shi yasa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce to abin ya isa haka, daga yanzu an kawo ƙarshen wannan magudi da kuma wannan rubda ciki da ake yi da dukiyar ƙasa. Abin da ya shafi ofishin ministan da ke kula da arzikin makamashi kuwa, a can kamfanin nan na wutar lantarki na Nigelec, shi ma shine gwamnatin Nijar ta duba lamarinsa, ganin irin yadda kamfanin yake fama da matsaloli da dama, duk da cewa kaso 99 cikin 100 na kamfanin ragamarsu na ga hannun gwamnati, amma akwai ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni waɗanda ke da hannuwan jari a ciki, daga cikin su ma har da hukumar nan ta ƙasar Faransa mai taimaka ma ƙasashe tabbatar da ci gabansu da ake kira AFD, da kuma waɗansu manya-manyan bankuna na nan cikin gida da kuma na ƙetare. To, dangance da haka ne gwamnati ya ce ya dawo da wannan kamfani na Nigelec a ƙarƙashin mallakinsa saboda ya jagoranci harakokin samar da wutar lantarki a tsanake ga al'ummar Nijar, yadda wutar lantarkin za ta iya ta wadace su. Taron majalisar ministocin ya ce a cikin binciken takardu sai aka gano duk da ire-iren matsalolin da kamfanin na Nigelec yake fama da su, to ma'aikatan Nigelec an tabka musu waɗansu alawus alawus na fitar hankali. Haka zalika an ba su wata dama ta su yi wadaƙa da wutar lantarki su kaɗai, alhali 'yan ƙasa suna cikin mawuyacin hali na biyan kuɗin wutar lantarki a kowane wata. Su kuma a cikin kashi 100, kashi 10 ne kawai suke biya. Gwamnati ya ce wannan ɗin bai yi daidai ba, saboda haka za a dubawa a nan gaba dukkanin ire-iren kurakuran da aka tabka a cikin shagorancin wannan kamfani na Nigelec, za a kakkaɓe su, a gyara, a tsara, a tsabtace Domin kamfanin ya samu ya tahi akan dugadugansa kuma ya kasance kamfani na 'yan ƙasa 'yan Nijar kakab baki ɗaya. Dangance da haka, wannan taron majalisar ministocin ya ɗau wannan ƙudurin doka tare da soke kwamitin shawara na kamfanin na Nigelec baki ɗaya. Har ila yau, a fuskar ofishin ministan kula da arzikin makamashi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar dokar zartar da tsarin nan mai suna Compact Energetic. Tsari ne wanda zai ba da damar bullo da hanyoyi daban-daban na samar da wutar lantarki a sauƙaƙe kuma ta wadaci 'yan ƙasa kan nan kan shekara ta 2030 mai zuwa. A fuskar ofishin ministan da ke kula da sha'anin gine-gine na gwamnati, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da za ta ba da damar karɓe waɗansu hilaye domin su kasance mallakar gwamnati saboda gudanar da ayyuka na gyaran hanyar nan ta kwalta mai tashi daga Fariye zuwa Tera da kuma hanya ta Maraɗi zuwa Damagaram. Haka zalika, akwai waɗansu filaye daban-daban waɗanda su ma aka karɓe domin gino tsakuwa da kuma ire-iren abubuwan da ake buƙata saboda ginin waɗannan hanyoyi ga baki ɗaya. Bayan haka ne sai aka saurari sanarwoyi. An saurari sanarwoyi guda uku daga ministan da ke kula da matasa da kuma wasannin motsa jiki. Sanarwa ta farko ya yi ta ne akan tsarin nan na raya al'adun Nijar da ake gudanar da wasanninsa daga ranar 26 ga watan Yuli zuwa 3 ga watan Agusta kamar yadda aka yi a shekarar bara. Tsari mai suna Al'ada. Bayan haka ministan ya yi sanarwa ta biyu akan halartar da 'yan wasan ƙasar Nijar za su yi a wasannin farko da za a yi na ƙasashen Sahel AES daga ranar 21 zuwa 28 ga watan nan da muke ciki na Yuni a birnin Bamako na ƙasar Mali. Sanarwa ta uku ministan ya yi ta ne akan taro karo na farko na matasan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel wanda zai gudana a ranar 27 ga watan Yuni nan da muke ciki a nan babban zauren taron duniya na Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai.
Daga fadar shugaban kasan sai mai isa ofishin asusun nan na ceton kasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, inda 'yan Nijar ke ci gaba da zuwa domin ba da gudunmuwarsu. Wannan kuma domin yin ladabi da biyayya ga umarnin da hukumomin koli na ƙasar nan suka ba 'yan Nijar na cewa kowa ya je ya ba da abin da ya fi ƙarfi, ta yadda za a tattara waɗansu kuɗaɗen da za su iya taimakawa domin gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wani bawan Allah ya yi, ya fito ne daga Jambala, ƙasar Tilaberi.
Na zo daga Jambala, na tashi na zo nan na kawo gudunma jika 2. Ina gaida masu aiki gidan radio da tele da suna da ƙoƙari, da mutanen da suke aiki nan da suna kama mun da girma. Ina gaida kowa da kowa, 'yan Nijar kowa in ya yi sallah ya sa addu'a. A nasaru nan mu za mu gani bayan su tun da mu musulmi ne.
Mambobin majalisar tsaro ta jihar Yamai sun kai wata ziyara a wuraren nan inda wasu bayan Allah suka je suka zamna suka yi gidaje ba tare da samun izini daga wajen hukuma ba. Mambobin majalisar tsaron sun je ne domin ganin inda aka kwana wajen zartar da waɗansu umarni da gwamnan jihar ya ba da a kwanakin baya, ganin cewa haɗari ne zaman da waɗannan mutane ke yi a waɗannan wurare. Ga ƙarin bayanin da Komisar Ibrahim Bukari ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun kammala ziyarce-ziyarcen da suka yi a wannan wuri.
Mun zo nan Ceinture Verte don mu jaddada wa mutanen da suke Ceinture Verte ke délai da aka ba su, lokaci da aka ba su na su tashi. Mu tabbatar da saƙon da muka aiko ma'aikatanmu sun yi shi. Da muka zo mun shaida, tunda duk inda muka tafi quartier par quartier mutane sun shaida mana ke an zo an shaida musu ran dimanche, ran ladi insha Allahu kowa ya gangama kayan shi ya tafi kan lokacin ya zo. Wanda suke da 'yan uwa Yamai sai su je wajen 'yan uwansu su laɓa can. Wanda ba su kowa nan, gwamnati ya ɗau mataki bisa kan wannan, zai kawo motoci, kowa za a ɗauke shi a kai shi garin shi, a kai shi jiska ƙauyensu, a ajiye shi can da shi da iyalin shi da kayan shi. Don Ceinture Verte da aka yi recensement, aka ƙidaye mutanen da suke ciki, mun samu mutum 4,000 da 'yan kai. A cikin 4,000 nan, a kowace région tana da mutanenta. Duka région nan Niger kowace da mutanenta, kuma har da ma makwabtanmu, tunda akwai famille na Nigeria, akwai na Mali, akwai na Togo. To su wannan 'Yan ƙasashen waje za mu ɗauke su mu kai su ambassade kinsu, daga ambassade kinsu kenan su za su ɗau matakin maida su garuruwansu. Wannan guri, kamar yadda na faɗi, gwamnati ya ɗau wani ƙuduri da ake cewa décret. To cikin décret nan shine yake ce ya ba shi uzinin ya riƙe wannan guri saboda za a yi abin da zai amfani jama'a. Shine nasara yake cewa expropriation pour cause d'utilité publique. To akwai wani abu guda da ya kamata mu shaida mutane wanda za a tada daga wannan guri. In ka tashi daga nan, ba ka ce ba ɗan Yamai ne don ka laɓa wani guri ba. Ko ka laɓa wani guri, za mu tada ka can halau mu tada ka. Kenan duk wanda za a tada su daga nan, su tabbatar da za su je gurin wani guri su zamna. Tunda an muka tada ka daga nan ka koma wani guri, matsalar dai tana nan guda ce. Don ina so kuma mutane su gane da ba wai mun zo ne don mu shaida mutane a yi abu cikin kwancin hankali, ba a wulakance ba. A ba kowa dama ya tattare nashi nashi ba a cikin tashin hankali ba, kuma a maida shi inda yake so, shi zai haɗu garinsu da kanshi da iyalin shi, a ɗauke su a kai su can a ajiye su. To baicin wannan phase kin, ya in deuxième phase ake ta wata ta biyu, ita kuma wannan gidaje ne wanda su ma duka dai cikin ceinture verte ne, cikin expropriation kin suke. Mutane sun zo sun yi gini a matériaux définitif kenan, gini na siminti ko na laka, duka dai abin da ya kasance haka. Su ma bayan wannan phase kin za a déjà an fara gaya musu, kuma za a ci gaba da gaya musu, kuma za a ba su dama da lokaci isasshe don kowa ya sai ɗau mataki, saboda in an tashi duk rushe su za a yi, don a ba gwamnati hilin shi yake abin da ya niyyar ya yi da shi.
Ƙungiyar raya karkara ta kira wani taro da ya haɗa mambobinta da wasu masu hannu da shuni da ke tallafa mata wajen gudanar da ayyukanta. Haka zalika da masana ta fannin aikin noma, domin yin bita dangane da ayyukan da wani proje ke yi, wani projen da ke bunƙasa ayyukan noma irin na masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Shi da wannan proje da aka ba wa'adin shekaru 10, ya zuwa yanzu ya yi shekara 4, aka ga ya dace a zauna a yi bita a ga inda aka ci nasara da kuma inda ke buƙatar gyara ga tafiyar projen. Ga ƙarin bayanin da shugaban ƙungiyar ta raya karkara Usman Dambaji ya yi wa manema labarai biyo bayan wannan taro.
To ka san muna cikin wani gungu na kungiyoyi Swiss Aid da Fable da kuma AFSA. An jagoranci wani projet ne na shekara 10 wanda ake ce ma Cross for HD. To yanzu mun kai shekara 4, ƙarshen shekara 4 na wannan aiki cikin projet. To sai muka ce mu tsaya, tunda shekara 10 ne projet ke yi, mun yi huɗu, Allah ya gwada mana, sai mu tsaya mu yi raskwana, mu ga me aka ci gaba a saman aikin da muka yi na shekara 4, me ya kamata mu sake don talaka su amfani da wannan projen. To shine muka tara yau don mu ga aikin da muka yi a cikin projen, abubuwan da aka yi, ya ne za a gyara don mu samu an aka sake wasu shekara 4 na gaba ya zamanto sun unhwananci talakawa. To shi wannan projet a cikin shi mu muna da ɓangare na plaidoyer kenan, mu yi plaidoyer wanda za mu sa ma gwamnati ya gane cewa iri na gargajiya shine iri mai kyau, gwamnati ya gane cewa noma tatacce shine mai abin kyau wanda a taimaka ma inci na rayuwa cin abinci. To shine mu muka yi wannan aiki. Alhamdulillahi, mun yi aiki da ma'aikanta, mun yi aiki da ministry mai harka noma da kiwo inda ya ba mu tallafi na musamman, mun yi aiki da mutane makarrabai musamman, mun yi aiki da masu dogon ilimi cikin wannan harka ta kiwo. An yi tunani da yawa saman wannan abubuwan, an cimma guri. Duk wani kamar wani noma wanda aka mance da shi, kankanan noman nan wanda aka mance da su, kamar wani wake, wani gushiya, wani wanzu, ta ƙuriga da sauransu, su ne ke haɓakawa, tunda kasan su ne da aka yi ilimi na kimiyya a gane cewa su ne suke mana mu a nan jiha tamu, a nan Nijar, su ne suke ba mu sinadari na kariya jiki, su ne suke ba mu sinadari mu ci abinci ishe mu, su ne kuma na kusa gare mu, su ne muke nomawa da kyau. To sai aka maida su banza. To shine wanga projet yake haɓaka duka wani shibka, wani abinci da aka maida baya mai unhwani a jikin mutum. Wanga projet ne wanda ake sashi a Tanzania, ana sa shi a Chadi, ana sa shi a Niger, ƙasashe da dama ake sa shi wannan projet, su ake sa shi tare da masu ƙungiyoyi masu kama mata. To shine mu a nan Niger muna sahun gaba, mun cimma gurin da muke so. A gaskiya yayi aiki wannan projet cikin jihar Dogon Dutse, musamman wajen Matankari da Ɗan Katsari. Nan ne projet ya bada ƙoƙari inda ya haɓaka duka noman da ake yi na gargajiya, kuma insha Allah yanzu an samu unhwani sosai, ana bunƙasa shi mutane. Bayan shi kuma an yi abincin, ana sarrafa shi, Ana koya mata sarrafa shi, a ba su kuɗaɗe, a tallafa su. An kana tana ai kwanakin baya Swiss ta tsara wani rangadi da aka yi ko wani taro inda matan da ta taimaka ma suke sarrafa abubuwa iri-iri suka kawo su, wanda ma ba a san ba yadda ake yi su, amma yanzu gashi an sarrafa su. Su ne suka kai kuma Sahel. Kai da abubuwa ga su nan yau masu unhwani, kaga wake an yi abudiya da shi, gujiya an yi biskitin ta, ka gani hatsi an yi burodi da shi, duk abubuwa da ya kamata kaga an ci gaba sama. To shi ne wannan projet ke haɓakawa da tattalin arziki.
Alhazan da suka yi haji ta hanyar kamfanin Alƙiblataini sun dawo gida lami lafiya cikin farin ciki da murna, saboda sun yi aikin nasu na hajjin bana lami lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba a ƙasar ta Saudiya. Wasu daga cikinsu ma sun yi amfani da wannan dama domin yaba ma kamfanin dangane da irin yadda ya nuna kulawa da kuma sanin ya kamata zuwa ga waɗannan alhazai.
Sunana Abuba Nuhu. Mun gode ma Allah kuma mun gode ma wannan agence Alƙiblataini. Wannan Alƙiblataini, duk mai jin shawara ta, in yana da kuɗin zubi, wallahi ni ina kai shi ya zuba kuɗin can. Alhamdulillah, suna girmama mutum, suna ɗaukaka mutum, kuma agence kin ba wata matsala, babu cuku-cuku, babu hada-hada, babu wani ɗaurin a ce an cuta ma, sai dai abin da rayuwarka kullum sai an yi ma abin da rayuwarka ga jin daɗi kullum kullum. Mun kai yan muwa babu ran da ranar ka ranka ya ɓaci ko so ko da minti guda. Saboda haka muna niya gayyatar mutane, duk mai neman biyan haji, idan Allah ya kire shi, ya je ya biya wannan a Ƙiblataini, ya zuba kuɗin shi nan. Amintatta ita ce amintatta gare ni da kowa wanda duk ya zuba kuɗin shi wurin ya ga haske, kowane na ya ga haske, ko mace ko namiji ko yaro. Alƙiblataini agence ne mai ni'ima, mai biyayya, mai kyautata ma abu alhazanta. Ba yunwa, ba kishirwa, ba cutawa, ba bakan magana, babu abin da wurin kwana mai kyau, abinci mai kyau, ba wani cuta ma mutum. Mu dai kai alhamdulillah.
Ni Hajiya Tuwa, Aishatu Ibrahim. To, saka Allah hairan wallahi wannan. Wannan dai saboda Allah bai yunwa bai kishirwa. Mun gode ma Allah. Babu yunwa tun da muka je, bai yunwa bai kishirwa wallahi. Alherin Allah ya tabbatar da alheri. Allah sa hallo gobe mu komo. Allah sa baɗin baɗaɗa hallo mu komo, duk zuriyar mu ta zo ta nan. Mun gode, mun gode, saka Allah hairan wallahi, an gode. Wallahi mun ji daɗin ta. Mun ji daɗin ta, babu yunwa babu kishirwa. Wallahi an kamu ba, ana ta kula da mu. Ana ta kula da mu daidai da daidai wallahi, an gode.
Duk dai a nan birnin Yamai, wasu manyan malamai sun yi sallar Juma'a game da alkunuti a dandalin ceton ƙasa da ake kira Place de la Résistance, wadda ke harabar rundunar sojojin yaƙin sama, wato escadrille. Malaman sun yi wannan sallar Juma'a ne game da alkunuti a ci gaban roƙon da ake yi wa Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ma ƙarin bayanin da waɗannan malamai suka yi biyo bayan kammala sallar tasu.
Kowace ran Juma'a muna nan, muna sallah, muna kunutu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu kasan mu, ya tsare mu sojojin mu da shugabannin mu. Allah ya kawar da duk sharrin mahasada da sharrin makiya da sharrin Yahudawa. Allah ya mayar da sharrin su a kansu. Yahudawa ko da sun kace sun bar ƙasa, ba su bar ƙasa ba, tunda cimakar su da cin gaban ƙasar su duk suna ci mana ƙasar mu. Muna da uranium, muna da petrol, da waɗannan da suke bunƙasa, da waɗannan da suke bunƙasa ƙasashen su. Yanzu mun hidda su cikin Niger, kenan sun koma cikin iyakoki, bisa iyakoki suna yakan mu da wani irin salo wanda zai sa mana sojoji su rabkana. To Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana tsare mu kasan mu. Mu al'umman musulmai muna nan kowace ran Juma'a muna hito mu yi sallah, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu su. Kuma kan mu manta, sojojin suna cin daji, daji suke kullum suna cin daji. Kuma mun san daji ba wai ɗakuna na adda kwai. Ruwa yana bugun su, iska yana bugun su, rana yana bugun su, amma duk da haka nan su hita cikin iyalan suna can cikin daji, suna tsare mu dajukan mu. Kenan mu 'yan ƙasa, mu mutane, ya kamata mu kuma mu nuna musu goyon baya. Kowace ran Juma'a mu hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu zo mu yi sallah, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su. Waɗanda suka riga mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya sa kwance hutawa ce.
A can Damagaram kuma, Bikin ƙaddamar da sabka 1000 a cikin wasu masallatai kimanin 10 cikin birnin na Damagaram ne aka yi a ranar yau ɗin nan. Wannan kuwa ƙarƙashin jagorancin wani ɗan asalin jihar ta Damagaram wanda ya ɗau nauyin tsarin da ake kira Alhaji Nasir Ibrahim. Ismailu Usman ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
An soma karatu na safka ta Alkur'ani 1000 a fuskar wannan jiha ta Damagaram, da jagorori na fuskar bariki da gargajiya da shugabanni na jami'an tsaro da ƙungiyoyi na fararen hula da manyan malamai da alƙalai da sauran al'umma musulmi aka ƙaddamar da wannan soma karatu na safka ta Alkur'ani, inda ɗaya daga cikin ahen jihar Damagaram, Alhaji Nasir Ibrahim, babban jagora na Global Air Niger, ya haddasa domin amsa kira na hukumomi na wannan ƙasa tamu. Da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES. A gurin wannan sabka ta Alkur'ani da aka ƙaddamar, an yi jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, inda ya kai godiyar shi zuwa ga Alhaji Nasir Ibrahim bisa kan wannan niyya da ya ɗauka na kama ma wannan hukumomi na wannan ƙasa tamu.
Gudan malaman da akwai nan ga Allah shi musu albarka, Allah kuma shi ƙara muna wannan ƙarfin gwiwa na yin wannan aiki da muka sa gaba na ceton ƙasarmu da addu'a.
A daga nashi waje, Alhaji Nasir Ibrahim, babban jagora na Global Air Niger, shi ma ga abin da yake cewa.
Wannan kira na shugaban ƙasa da muka amsa shine muka ga ya dace a dafa musu. Wannan yanayin da muke ciki na ƙasa, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma mun duba mun ga babu wata hanya da ya kamata mu ɗauka illa addu'a. Saboda haka a nan dai Nijar in aka ce addu'a, ina ga a Damagaram dama ana yin wani addu'a tun fil azal. Kuma na ga ya dace ne tattaki da kaina na zo na ganku, na miƙa sahihar godiya ta gare ku, sannan kuma na ƙara muku ƙarfin gwiwa.
A cikin nashi bayani, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanala Masallaci Muhammad Sani, bayan ya jinjina ma Alhaji Nasir Ibrahim bisa kan ƙoƙarin da ya yi na kama ma jagororin wannan ƙasa tamu a bisa kan niyya da suka sa na maganar haɗin kai da zaman lafiya kuma da son juna, ya ci gaba da cewa.
Wannan salloli da muke nan muna tsarawa, masu ƙasa ne suka yi kira, suka ce suna tambayan mutane har kullum inda aka yi sallah a ci gaba da karatun Ƙur'ani, a ci gaba da alkunutu, a ci gaba da shi da Ƙur'ani. A cikin wannan kira sai muka samu wani ɗan ƙasa, sai in ce ma ɗan ƙasanmu ta nan ta Magaram, ya yi na'am da wannan kira na mai ƙasa, ya ce shi lalle za ya zo ya kawo tukwicin shi. Ya kawo tukwicin shi, aka zaɓi mayya-mayyan masallaci ne guda 10 a nan cikin Damagaram, saboda a yi shiɗa guda 1000. Shiɗa 1000 za a yi a nan Zinder. A cikin wannan shiɗa 1000, wannan masallaci guda 10 da aka zaɓa, kowane masallaci za a yi shiɗa 100.
A ƙarshe an ƙara ma wannan ƙasa tamu addu'a da ƙasashe na AES kuma da jami'an tsaronmu wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ji kansu kuma ya sa su a cikin aljanna firdausu. Sauran da suka ji mu, da fatan Allah mai kowa mai komi zai koro musu da sauƙi, kuma da fatan Allah ya ƙara kare jagororin wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES.
To dai a Damagaram ɗin, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya kai wata ziyara aiki inda ya yi amfani da wannan dama domin ƙaddamar da ko kuma busa usur ɗin soma kwamɓalar cin kofin shugaban ƙasa ta wasan ƙwallon ƙafa a Damagaram ɗin. Nan ɗin ma Alhaji Nasir Ibrahim ne ya ɗau nauyin tsarin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da har ila yau za mu sake waiwaya Usmailu Usman don jin ƙarin bayani.
A babban hilin wasa na Lawan Didi Manzo, a nan ne aka ƙaddamar da soma wannan wasanni da aka samu kasancewar ɗimbin al'umma, maza da mata, yara da manya, inda suka kawo nasu goyon baya ga babban jagora na Global Air Niger, Alhaji Nasir Ibrahim, Bisa kan kamawa da ya ma jagororin wannan ƙasa tamu a bisa kan niyya da suka sa na kama ma matasa a bisa kan maganar haɗin kai da zaman lafiya. A gurin wannan shagulgula na ƙaddamar da soma wannan wasanni, an yi jawabai daban-daban, da a cikin jawabin shine jawabi na farko na babban jagora na Global Air Niger, Alhaji Nasir Ibrahim.
Kuma rana ce wadda muka zaɓa domin mu ƙaddamar da wannan kofi wanda ake kira kofin haɗin kan matasa na dukkan ilahirin faɗin jihar Damagaram, wanda ni Alhaji Nasir Ibrahim, PDG na staff SJ Niger, shugaban haɗaka rukunin kamfanoni masu zirga-zirgar jiragen sama nahiyar ECOWAS. Saboda haka ina mai farin ciki da wannan taro da aka yi. Da farko, mai girma minista, ina miƙa godiya ta gare ka da mai girma gwamnan jiha. Wannan ƙaddamawa da za a yi tare ne za mu yi ta domin haɗin kan matasa da kuma domin kawo ci gaba a jiha wannan ta Damagaram mai albarka.
Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanala Masallaci Muhammad Sani, bayan ya kai godiya zuwa ga Alhaji Nasir bisa kan wannan niyya da ya ɗauka na kama ma matasa a bisa kan wannan ɓangaren wasanni guda biyu.
Mun yi murna da wannan abu da Alhaji Ibrahim ya tsara saboda masu girma na ƙasar nan, General d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Alhaji Ali Maman Lamine Zeine. Irin wannan abu shine suke so, menene a tara matasa saboda su san juna, su kulla zumunta, kuma ya kasance hal kullum suna gane menene inda ƙasar mu ta nufa. Wannan abu shine hal kullum ake nema. Kuma sai mu ce Alhaji Ibrahim mun gode, kuma Allah ya sa hal kullum ya kasance ana samun abin da za a tara matasa su samu su cuɗa tsakaninsu.
Bayan ya ƙare nashi jawabi, mai girma gwamnan jihar Damagaram, daga nan sai aka kaddamar da wannan wasanni guda biyu, ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa da wasan bolo, wanda za su ɗauki tsawon kwanaki ana yi a cikin wannan birni na Damagaram.
To, masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku.